Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Kai kaɗai take kulawa, kai ɗin ma mayya don ta ga kana da kyau ne. Alright Iman, je wajen wannan ta shirya ki, ki bar ta, za ta yi wanka da kanta, ta iya. Kaya kawai za ki taya ta sawa, sannan kar ki kallar mata tsiraici. Kin san ba kyau, ko ke mace ce ‘'yar uwarta bai kamata ba ehe. Wallahi kika kallar mata jiki sai kin gane kuranki. Baki Kamla ta taɓe sannan ta ce, ai gwara ni, kai fa ka manta sanda ka gama kalle mata kana namiji sai ni zaka gargaɗe ni? Murmushi Nadir ya ce, har kin tuna min da farin gani, yau yini zan yi ina hasko shi a ƙwaƙwalwata, hakan kaɗai ya gamsar da ni, ko na shekara 1000 ba aure iya wannan ya ishe ni. Ran Kamla ne ya ɓaci, kishin sa ya taso mata, ta ce, me ya hana yanzu ka dinga shirya ta da kanka? Ai kin san zan iya. Hannun Iman ta kama, Kamla ta fizgi hannun, mu je kuma wallahi kika min ihu sai na ci uwarki har da ubanki ma. Iman bata san me ake yi ba, rorotai za ta yi kuka tana kallon Nadir. Da hannu ya mata alama da kar ta yi kuka. Ta bi ta su je, kuka ta fashe da shi tana waiwayen baya tana kallon Nadir. Sai da Kamla ta tabbatar sun shiga bedroom ta sami Iman tare da ɗirka mata duka a gadon bayanta. Ba ruwanta da raunin da take da shi a kai. Haka Kamla ta ja gashinta da ƙarfi sannan ta samu ta falle ta da mari. Tana, ni zan miki bauta shegiya mayya. Wata rana ni ce ajalinki, sai na kashe ki mahaukaciyar banza. Hannu ta ɗaga za ta sake dukan Iman, Nadir ya gyaran murya. A ruɗe Kamla ta jiyo ta gan shi a cikin ƙofa ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa. Da alama ya daɗe da shigowa. Dama yana bin su a baya, ya ga komai a idonsa ya faru. Ya ga komai a idonsa ya faru. Da gudu Iman ta koma wajensa tana kuka tare da ɓoyewa a bayansa. Kamla kuwa bayan ta gama mutuwar tsayenta, ƙafa ta ɗaga za ta gudu, caraf Nadir ya damƙo ta. Ta fara ihu tana, na tuba wallahi ba zan sake ba. Ko kallonta bai yi ba, mari da duka ta ko ina yake mata. Ya ce, dama ina sani tarko na ɗana miki. Dan ke muguwa ce, ƙawar taki kuma. Dama ina sani tarko na ɗana miki dan ke muguwa ce, ƙawar taki kuma marar lafiya zaki doka haka. Sai da ya tabbatar da ta daku sannan ya ƙyale ta ya ce, mayya mai kambun baka. Wallahi in dai wani abu ya sami Iman ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Wani irin rashin imani ne da ke haka? Amarya washe garin aure ta ci duka. Hannun Iman ya riƙo za su sauka ƙasa kenan suka ji sallamar baƙi. Ƙanwarsa Khadija da ƙawayen Kamla su biyu, Jawahir da Hanan. Khadija da sauri ta ce, yaya ina kwana? Lafiya alhamdulillah, ya furta da fara'a. Kat ɗinmu ke ce a gidan? I yaya, mama ce ta ce na zo na gano mata lafiyarka. Murmushi ya ce, lafiya yanzu ma daga wajen amarya muke. Ku je don Allah ku lallasar min ita, tun jiya take abu ɗaya kamar a kanta aka fara abu. Kunya ta kama sa nan, Khadija kuwa dariya dai ta ce, lallai yaya. Sa nan kamar ba su san Iman ba suka haura sama abinsu. Ɗakin Kamla. A saman bed suka hango Kamla tana rusa uban kuka. Dukan da ta ci, su kuma sun yi zaton kukan first night take yi, kamar yadda ango ya ce. Hanan ce ta kwashe da dariya, Allah mai iko, kamar a kanki aka fara, ni na yi mamaki wallahi duk girman kan Nadir har ya sako da wuri haka ya ba da kai. Lallai Kamla ke mai sa'a ce. Khadija ta ce, ai yaya Nadir mai kirki ne, sai dai idan wanda bai san halinsa ba zai ce yana da jin kai. Kamla cike da shashsheka ta furta, dukan tsiya ya yi min wallahi. Dariya su Jawahir suka yi tare da cewa, lallai kin ji maza Kamla. Mu da ma zuwa muka yi mu ji ya ake ciki, sai gashi kuma abu har ya ɗau sai gashi abin har ya ɗau saiti. Komai na tafiya lafiya alhamdulillah. Khadija ta ce, ni na tafi gida. Mama ta ce a gaida ki, ta yi waje. Khadija tana fita Kamla ta kwashe abin da ya faru ta sanar wa su Jawahir. Lallai ɗan rainin hankali ne wannan guy ɗin. Akan Iman zai dake ki?
Ko dai sex yake yi da ita? Jiya ma tsakar dare na ga ta shige room ɗinsa. Sai wajen ƙarshen dare na ga ya raka ta ɗakinta. Ba su san ina kallon su ba. Salati da tafa hannu su Hanan ke yi, Hanan ta ce gashi likita ne ba zai yarda ta yi ciki ba. Ai an shiga matsala. Ki miƙe tsaye Kamla, zama fa bai ganki ba. Ki sanar wa mamanki tun lokaci bai ƙure muku ba. Garam suka ji an banko ƙofa da ƙarfi. Nadir ne a fusace ce, ku tashi ku bar min gida, munafukan banza munafukan wofi. Wallahi duk ranar da na sake ganin ku ko a layin nan ne sai na ɗaure ku. Da gudu su Hanan suka bar gidan. Suna fita Nadir ya ce ki je ki faɗa wa kakar mamanki ma. Na fi ƙarfin ku marasa tarbiyya. Maƙus Kamla ta yi, ya gama cin ubanta. Ya gama cin ubanta ya yi waje. Gidan ya bari baki ɗaya, ko Iman bai saurara ba, a falo ya barta tana kallo abinta. Bai zarce ko ina ba sai gidan iyayensa. Umman Iman tana falo tana sallamar baƙi, Nadir ya shigo da fara'a. Ta tarbe shi suka gaisa, Umma ta ce, ina 'yar gidanka? Fatan dai lafiya, bata takura muku ba. Ban so aka tafi da ita da wuri ba. Ya amarya? Gashinsa mai yawa ya sosa ya ce, haba Umma, to Iman ba inda za ta zauna a hakan ma ba ta ko kallon amaryar, tsoronta take ji duk da ina kusa. O Kamla ƙawarta guda, kai ciwon. O Kamla guda, kai ciwon hauka bai yi ba. Mutuwa tsaye ce, ba don kar na yi saɓo ba da mutum ya yi ciwon hauka gara mutuwa. Haba Umma, ki daina faɗar haka, ƙaddara ce, komai Allah ya yi shi ne mai kyau. Don Allah kar ki sake furta irin wannan. Ai haukar Iman mai sauƙi ce, idan ba faɗa aka yi ba, ai wani a haka idan ya ganta zai ce lafiyayya ce. To kuma har take abubuwanta daidai, ai sai a gode wa Allah. Cewar Nadir, to Allah ya bata lafiya, amin. Umma, ina baba? Ya fita ofis. Miƙewa Nadir ya yi tare da wucewa fat ɗinsu. Mama ya iske tana bedroom ɗin da saman lafiyayyen gadonta tana kwance tana huce gajiya. Tana kallon Nadir ta ce, ango, wannan irin kyau haka? Lallai. Murmushi ya cike da kunya ya gaida mama yana wani jin kunya. Sun daɗe suna hira tana masa nasiha kafin ta ce, ka shirya, wace ƙasa za ku tafi honeymoon ɗin? Baki ya turo, haba mama, wani honeymoon kuma da 'yar zaman ɗaki na Iman? Ana honeymoon da 'yar zaman ɗaki ne? Duka mama ta kai masa tana marar kunya, yana murmushi ya bar gidan. Tunda Kamla ta tabbatar Nadir ya fita, ta fito ta kama Iman da duka ta ko'ina har sai da ta gaji dan kanta ta daina dukanta. Haka ta hana 'yan aiki aikinsu na yamma, ta sa Iman dole tana koya mata aikin. Iman kuma ba kai, tunda ta gano kan aikin ba ko gajiya take abinta iya ƙarfinta. Kamla kuwa ta ci kwalliya tana hakimce a kujerar falo. Tana tauna cingom tana chatting a waya sai dariya take yi ita ɗaya. Sai wurin magrib motar Nadir ta kutso kai cikin gidan. Fakin ya tare da fitowa da ledar shopping a hannunsa. Iman ya fara hangowa kanta ba ɗan kwali, ga magariba ta kusa a compound tana ta faman shara. Ta riƙe ƙugu tana cije baki alamar ta gaji. Mutuwar tsaye yayi kawai cike da tausayawa kamar an ce ta juyo, tana juyowa ta gan shi a tsaye a bayanta. Ihu ta buga ta yi uban jifa da tsintsiya, nan fa take tsintsiyar ta wargaje a ƙasa. Daidai lokacin Kamla ta leƙo jin ihu, sai ta ga Iman ce ta daka tsalle tare da faɗawa ƙirjin Nadir. Tana ta tsalle ta cikuikuye shi ta ko'ina kamar yau ta fara ganin shi. Murmushi ya saki mai tsada ya janye jikinsa da sauri. Za ta ƙara cakumo shi ya matsa da sauri. Sai ta ga kamar wasa yake mata. Sai ta zo za ta cakume shi sai ya matsa da sauri, haka suka dinga yi suna dariya. Ledar da ke hannunsa ta fuske, ba zato ledar ta buɗe ta ga snacks da su ice cream. Kawai dama yunwa take ji. Dan ta ɗauko ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Wannan ya nuna tun safe bata sake cin komai ba. Ƙwace snacks ɗin da take ci tare da ice cream ɗin ya zuba a dustbin. Ya ce kin yi shara hannunki babu wanki. Akwai datti, kina cin abu da ci salon cuta ta kama ki. Wani ya ɗauko a ledar ya buɗe da kansa ya shiga bata a baki tana ci. Nan take ta cinye kek manya uku da ice cream roba ɗaya. Kamla tana kallo yayin da hawayen kishi ya wanke mata fuska. A fili ta ce sai na kashe Iman da hannuna.
Kamla tana kallo ya shigo tare da Iman ba tare da ya kalle ta ba, ransa a ɓace ya ce, "A koyaushe munanan halayenki ƙara tunzura ni suke yi, ina jin matuƙar tsanarki. Ba da haka ake karɓar zuciyar mutum ba. Halaye masu kyau na ƙwarai suke sawa a so mutum. Rashinsa kuwa shi ke ƙara haifar da ƙiyayyarki. Na sani Kamla, ban taɓa jin ɗigon sonki ba, kin sa iyayena sun aura min ki. Ke da iyayenki sun musu ƙarya, ki sani. Ba kya sahun matan da zan iya so a duniya, buƙatar ki ba za ta biya ba. Da a ce kina da halaye na ƙwarai wataƙila zai sa na canza. Amma ki sani wallahi duk abin da kika shuka shi za ki girba. Iman, idan kin gaji ki kwantar da ita, ki yanka ta ki ga wace riba za ki samu. Zan iya jure komai amma ban da cin zalin Iman da kike yi. Tana da lalura, kin san amana ce a wajena. Yanzu Iman a hannuna take, komai nata yana hannuna. ‘Yar uwata ce, jini na ce. Ba ki kula da ita ba, ai idan da kunya ba za ki zo ki dinga azabtar da ita ba. Na yi miki warning na farko, kar ki sake na yi miki na biyu. Na uku kuwa hakan zai sa ki karɓi sakamako mummuna a hannuna. Ba na son ki, ba zai yiwu haka kawai ina zama na lafiya ki zo ki dinga samun ciwon kai ba. Yana furta haka ya ja tsaki suka wuce tare da Iman. Kamla na tsaye saroro. Ƙarshe wayarta ta ɗauka ta kira mamanta. Ta ƙule a ɗaki suna sirri yadda za a yi Nadir ya so ta. Kamla ce ta ce cikin kuka, "Mama, ki taimaka min, me ya faru da ke ‘yata?" Idan sirrinki ne na kwanciya kar ki ce komai Kamla. Ai abin haka yake. Kar ki damu kin ji, ki yi haƙuri, zuwa wani lokaci za ki saba. Mama, ba fa haka ba ne. Tun da na zo gidan nan ubana kawai yake ci. Ke Kamla, ba na son Sharfa. I'm serious mama, ko bacci ba na yi sai masifa. Ba shi da mutunci ko kaɗan, ga rashin tausayi. Wannan jarababbiyar yarinyar Iman ita ce kawai a gabansa. Jiya ma sai da ya faffalla min mari a kanta, gashi komai ya ce baya so. Gashi komai ya ce baya so na. Ni dai mama, ko gurin boka ne ki je, ke ko shirka ce mu idan buƙata ta biya sai mu tuba. Sai mu tuba nan gaba. Ke mu mun ga yau mun ga jiya. Ba sai da boka ba, tuggu da munafunci kawai ya ishe su. Gashi kin san tuggu muka haɗa har kika samu ya aure ki, to ki nutsu zan faɗa miki yadda za ki ɓullo masa. Sai zuwa dare zan kira ki, ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a cikin randa. Farin ciki ne ya kama Kamla, suka yi salama da mamanta. Saboda farin ciki ai Kamla sabon wanka ta sake, ta cakare cikin doguwar riga green material, ta yi kyau sosai. Tana baza ƙamshi ta fito main falo tana wani nishaɗi da gadara. Tana hango kanta kawai ta samu Nadir a hannu. A falo ta iske Nadir a zaune, yana zaune a center carpet yana typing a laptop ɗinsa da wasu takardu a gabansa yana cin apple. Kujerar da ke facing nasa Kamla ta zauna tare da tsira masa ido kawai tana faman kallonsa kamar mayya. Bai ma san tana yi ba, Iman ce ta fito daga kicin hannunta ɗauke da plate. Ta ciko shi da ruwa tana kurɓar abinta, duk ta jiƙa kayan jikinta. Riga ce doguwa marar nauyi, tsakiyar falon ta zauna tare da ajiye plate ɗin ruwan a gabanta kamar za ta ci abinci. Nadir yana satar kallon me take yi, yana kallo tana lasar ruwa kamar mage tana shan ruwa. Kamla ta ce, "Ko za ka taya ta sha ne? Wallahi kana cin zalina, Allah ya isa na." Ido ya rintse saboda zafin kalaman da Kamla ta furta masa. Yau ya tabbatar Kamla bata samu tarbiyya ba. Bata iya magana ba sam. Iman ya kira a hankali ya ce, "'Yar zaman ɗaki." Da sauri ta jiyo saboda ta san ya ce wai shi ne sunanta. "Me kike yi?" "Abinci nake ci." Hararar wasa ya mata ya ce, "Kawo mu gani." Plate ɗin ta kai masa har ta shanye ruwan ma. Agogon da ke ɗaure a tsakiyar hannunsa mai tsadar gaske ya kalla. Ƙarfe 10:30, je ki canza kaya ki yi bacci. To Iman ta furta ta tafi room ɗinta ba tare da ko kallon Kamla ya yi ba. Ya miƙe shi ma zai haura sama. Tsaki Kamla ta ja tare da furta, "Aikin banza, don ya ga ana son sa. Wai shi mai kyau." Nadir ya ji tsakin da ta yi masa, kawai share ta yi ya wuce abinsa. Ya kai step ɗin ƙarshe kenan Iman ta fito da gudu suka ci karo. Tana ganin Nadir ne ta yi sauri ta damƙi rigarsa. Lokacin Kamla ta hauro saman ita ma da baya ta koma tare da raɓawa a jikin bango. Tana kallon me Nadir zai yi.
Sake min riga mana, ya furta wa Iman da masifa. Tsalle ta da shagwaɓa za ta yi kuka. Menene? Ya tambaye ta. Ni kallon cartoon za mu yi. Ki je ki kalla ki ɗaya, bacci zan yi. Hannunsa ta riƙe ta ce, zo mu je enter kaji. Mene enter? Kasa tunawa Iman ta yi, sai kawai ta fara tafi da tsalle na 'yan firamare. Tana waƙar enter enter. Oh, Nadir ya furta. Dan ya san yara na yi, to ka yi kai ma. Dariya abin ya bashi, yana namiji babba ya fara wata enter. Ai shi ma ya haukace kawai. Ɗakinsa ya wuce, Iman ta bi shi da gudu ta cika gidan da waƙar enter. Ƙofa ya banko a gaban Kamla wacce ta raɓe tana kallo. Ta ce, wayyo, iskancin za su yi yau ma, wallahi ba zan yi bacci ba. Munafukai za su fake da enter. Okay, na gane, wato enter shine shiga, nufinta Nadir enter her body and scatter her. Okay. Ai kuwa yau sai na gani da idona. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.